Wallahi sai an ba ku. Za ka ya mutu wallahi. Masoya Annabi.
Ba ruwa Allah baya son ruwa.
Addu'an nan za ka yi.
Wannan ruwan kowa ya zuba da a leda.
An bani, an bani, na ji daɗi. Gwamna, na gode.
Kai addu'a, kai addu'a.
Na gode, za a yi wallahi. Za a yi.
Kowa zai samu.
Kai Salisu, ka karɓa.
Je ka ci abinci.
Okay dai.
Ruwan ake sa a ciki?
Eh. Da nama ba?
A'a, kai mai Ka buɗe.
Cinye tukunna. Na gani, Allah ya ma albarka.
Buɗe mishi, buɗe mishi.
Na gani.
Buɗe.
Na gani. Na gani.
Ba su. To, cinye, buɗe masa.
Ka ce za ka je ka ba dan Allah ba ka ci ne.
Ina naman?
To a ƙara min dan Allah.
Kwamishina ya kawo.
Dan Allah ya ta yawa hajiya ka Allah.
Ai, akwai a cikin leda.
Dan Allah da lalle ban da naman.
Za a kawo lemo, ga shi nan.
Ya 50. Ku dan ba kuɗi ba dan Allah. Kuɗi na dan Allah.
Ina ruwan?
Gwamna ne hajiya.
Gwamna ne.
Buɗe.
Hajiya.
Ko buɗe ka ci abincin.
Dan Allah ka ci. Na gani, na gani. Ci.
Akwai nama a cikin can.
Ko ba ka fara ci. To ai ban fara ci ba. Ko ba dan Allah dan ka ce za ka bani kuɗi. Ba bani kuɗi ba dan gobe wa sallah. Ko ba dan Allah.
Shi wannan ya rubuta Qur'ani ya fi sau bakwai a
26 duka a duniya.
A nan?
A nan gidan.
26 a duniya.
Saboda haka yanzu ga mai girma gwamna, sai a yi ma addu'a.
Insha Allah, addu'a ta kai mu lafiya, Allah kai gida lafiya, Ubangiji Allah ƙara asiri. Dukkan iyaye ni Allah sa kowa ya tabbatar cikin dukkanin rufin asiri da dukkanin aljanna dimin da'ima. Albarka ikonka, albarka dukkan sai ikonka ya Ubangiji mu ya Allah. Allah ka sa ka amsa mana albarka sunanka ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Qudus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Aziz, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Khaliq, ya Bari, ya Musawwir, ya Ghaffar, ya Qahhar, ya Wahhab, ya Razzaq, ya Fattah, ya Alim, ya Qadir, ya Basit, ya Kafi, ya Rafi, ya Mu'izz, ya Muzillu.
Ya Mu'izzu, ya Muzillu.
Ci gaba. ربنا أفرج علينا صبرا وتوفنا ونعم الصالحين.
Wannan an ƙara musu ruwan?
Eh, ƙwarai kuwa.
Kowa ya samu? Na sauran.
Akwai ruwa ku samu.
A ƙara musu. To karɓi ka yi abu. In kun ji kishirwa
Ungo, ungo, ungo Buhari, ungo.
Za a kawo lemo, za a kawo. Karɓi ruwan.
Ungo Buhari, Ungo, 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 ungo.
Za a kawo. Za a kawo maka lemo. Yawwa, nawa ake kawo ko na kwana nawa ake kawowa? Kuma wa ake dankawa?
Sana wata-wata ake dankawa shi center officer, shi Maniru. Wannan
Maniru. Maniru.
Maniru. Suna da kitchen.
Maniru. Yes, ya kamata a ga kitchen din
inda za a je kitchen din a yi store din.
Yanzu wane tsari aka yi wanda za a tabbatar in mun kawo abinci za a dafa musu a ba su a kan lokaci kuma ba za a sace ba?
Matsalar da nake da ita a nan gurin ita ce abu ɗaya. Tun wata 2 da suka wuce na baya da muka ɗan samu, ba mu samu kuɗin feeding
Wannan, Maniru. Yanzu wannan idan an kawo kayan abinci, ya kake yi da su?
Da an kawo muna dafawa mu.
Ga wannan, ya kake yi da su?
Muka karɓo kayan abinci muna dafawa sai a ba su. Akwai muna yin wake da shinkafa, muna yin kuma tuwo muna da shi ne abincin da muke.
Yanzu muka kawo kayan abinci muka ajiye, tsakaninka da Allah ba za a sace ba?
Insha Allah, gobe a nan ba.
Saboda Allah sai ya tambaye ku Duk wanda ya saci wannan abincin wannan mahaukatan ko masu taɓin hankali, wallahi
Wallahi ranka daɗe, muna bakin.
Can ba da ba mutane a
a nemo tsari. Mu abin da muke so, a kawo abinci buhu-buhu a aji. Duk wata mun san me aka kawo musu, kuma za mu dinga zuwa lokaci-lokaci muna duba.
Za ta nemi masu suke dafa abinci.
Amma ke kwamishina, a tsaya a yi tsari
Masu dafa abinci.
na abinci. A wata me ake buƙata, a rana me ake yi, da safe me kuke ba su?
Safe koko ake ba su.
To akwai masara kokon ko abin nan, akwai injin niƙa a nan?
A da gero fita muke ake niƙa mana.
To don me ba za mu yi a nan ba? Mu siyo injin niƙan mana.
Insha Allah haka haka.
Da na ɓarza na yi abinci da na yin abin nan.
Na wake ba da.
Na wake da duk abin da ake, mu siyo mu yi a nan mana.
Insha Allah haka.
Amma yanzu kai ka faɗi matsalolinka. Ka ga mun zo mun yi
Tsakaninka da Allah.
Tsakani da Allah.
Abin da ka gaya mun na farko ma dai magunguna ma ba ku da.